Madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda yanzu za mu shiga zagaye na ƙarshe na shirin, inda za mu shiga wato fagen tattauna tare da baƙonmu kan maudu'in da muke ɗauke da shi. Barkanmu da dawo.
To, barka da Faiza. To, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda muka bayyana ɗazu cewa bakon namu ya shiga cikin wato jerin cunkoson ababen hawa, musamman da safe a birnin tarayya Abuja. Wato ya riga ya samu shigowa, yanzu haka kai tsaye muna tare da shi. Wato mun karɓi bakuncin Captain Honorable Yahaya J Umar, wanda yake masanin harkokin tsaro ne kuma wato ɗan siyasa. Za mu ce captain ne mai murabus, amma yanzu Honorable wato Yahaya J Umar, wanda akwai shine shugaban wato Northern Alliance Movement for Tinubu Shettima Support Group, sannan kuma akwai Shettima Tinubu Shettima Support Group, wanda suke taimakawa a wato wannan ƙungiyar ko yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa wato Bola Ahmad Tinubu a zaɓukan 2023. Honorable ko Captain, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka, ina kwana.
Barka da shigowa.
Barka, ina kwana.
Yawa. To, saboda ba mu da isasshen lokaci, bari kai tsaye mu fa a matsayinka na wato tsohon jami'in tsaro, mu fara da jin bahasinka akan barazanar da Amurka da Birtaniya suka yi a kwanakin baya na cewa akwai yiwuwar kai hare-hare a Najeriya, har ma suka ba da umarnin al'ummarsu su fice a ƙasar ko su nisanci waɗansu wurare da ka iya, wato inda kuma gwamnatin Najeriya ta yi ta martani ba ɗaya ba, ba biyu ba akan wannan, cewa bai dace a riƙa wato samun ƙasa, musamman irin waɗannan ƙasashe, suna ba da wannan sanarwa ba tare da tuntuɓar Najeriya ba. Kai a ɓangaren ka, ya kake kallon irin waɗannan barazana?
Assalamu alaikum. Da irin wannan barazanan dama ai su a irin su America, su France, other Western nations sun saba yi a kafa a ƙasashen Afirka.
To, sun saba yi.
Sun saba yi. Ai most of the insecurity wani lokacin zai zo ne daga kamar irin propaganda, amma kuma bai kamata ƙasa ta ɗauke shi lightly ba. Yanda Yes, yanda Najeriya ta ba da martani kuma ya kamata ta sa jami'anta na leƙen asiri su tabbatar da menene yake faruwa akan wannan maganganun da suka bayar.
martani ɗauka da sauƙi ba.
Yanzu ka duba kafin a baya a rin abin shekara alif 1990 da sauran, za a ga an yi wani abin da ake ce mishi Cold War. So yanzu still changes ne na wannan irin yaƙin asthmatic. Ba da ana yi za a sa za su kafa mutane a cikin kasanku, wannan gefen suna ɓangare kaza, wannan gefen suna ɓangaren kaza, sai su ba su makamai su dinga tada zaune tsaye, kuma za su nuna suna tare da gwamnati, duk dai don saboda me? Su cima burinsu.
Watakila na arziki da ma'adinai.
Abubuwa da yawa. Yanzu za ka sayo makami, wa za ka sayo a gurin waye? A gurin su. In baka da tashin hankali za ka sayo makami ne? Ba za ka sayo ba. Yanzu ka ga soja ɗaya na tsaye, in aka maka lissafin nawa ne American dollar a kan shi, daga hulan shi, rigansa, takalmin shi, in an maka kasafi za ka san to mutum nawa. Arziki ne, business ne. Sannan ka zo makamai, kwanan yanzu ba America, Najeriya ta sayo makamai, su jirage, su ta kwano da sauransu ba, duk daga ina ne? Duk daga America. To amma abin da suka yi, in ma akwai wannan kashin gaskiya, ya kamata su shirye da gwamnatinmu, tunda muna da kamar NIA wanda su in charge of diplomatic security, ko down ka zo muna da DSS, ko all this ya kamata akwai some collaboration na sharing of information, information dissemination. Ba za ka zo cikin public ka ce kawai mutane na su tattare kayan su tafi da sauransu ba. Idan haka ya faru, wasu kasa suka bi, kaga karyewan tattalin arzikin kasa, kuma ya ƙara tada zaune tsaye, because zuciyar mutane zai tashi. Yanzu misali muna shirin zaɓe ko wanda ya kamata a duk duniya su taimake mu don mu samu mu yi wannan zaɓen, saboda zaɓe in ba yi shi a Najeriya ba cikin lumana ko kuma ka samu problem, to duk sub-region na West Africa nan samu matsala.
sai ya
To duk abin da ya samu West Africa kuma ya kaga ya samu Africa. Duk wani abin da kuma ya samu Africa a yanzu haka nan ya shafi duniya, tunda Nigeria ai is a strategic interest na America ne in Africa. Yes, abin da take samu a zaman ta na Tsakaninmu da America ai abu ne da yawa. Political strength na America determine sometime the Nigerian viability. Duk wani shugaban ƙasar da zai zo Nigeria, an ka dubi baya, ai da hannunsu. Ko me suka yi da Abacha? Ana ta fara har Abacha ya tafi. Abdulsalam ya zo, wanda is a pro Western policy, he still ya yi lafiya lau, ko har ya zo yi abin da suke so, bai suke so da masu suke son democracy.
Eh, ya kawo musu kuma.
Aka zo aka bayar, aka yarda. Yanzu Buhari da kanshi shekaran sana yana tsalle zai tashi, zai tashi, ai ba su ba shi dama ba, sai lokacin da su ma suka yi amanna, aka kai shi gare su, aka rebranding nashi, aka kawo mana, aka sa shi. So abin da suka yi abin Allah wadai ne a yadda muke cikin nan. Muna neman a wuce Boko Haram da ɗan sauran 'yan ta'adda, 'yan bandit da muke ta yi da su, muna neman kawo ƙarshen abin, kuma su suna ƙara
rura mana wutar fitina.
Kaga bai kamata ba.
To Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta.
To honorable, mu duba tsundumar ka a harkar siyasa, har gashi ma kana tafiyar da ƙungiya musamman ta goyon bayan wato Bola Ahmad Tinubu, Kashim Shettima a wannan zaɓe na 2023. Me yasa kuka ɗauki wannan matsaya, musamman inda ake da ƙalubale da yawa, musamman a arewa da ake ganin ga Atiku ga Kwankwaso, ta ina Tinubu zai samu nasara, duk da watakila kana la'akari da Kashim Shettima, ka fito daga jihar Borno, amma me dai farkon ummul aba'isi ko makasudi?
To, kasan ni zan ce ni daga cikin political family ne. Tun muna yara iyayenmu suna siyasa. Tun ana mun ji maganar NEPU da NPC, aka zo aka yi NPN da GNPP da UPN. Baba na yi treasurer na local government nawa, free local government wanda ya NPN.
To, lokacin Shagari kenan.
Lokacin Shagari. So lokacin da nake university a Lagos State University, na yi student unionism. Na tashi takara ma na ƙarshe shine secretary general na NANS, National Association of Nigerian Students, a University of Maiduguri Convention 2000 muka yi wannan. So down the line, at the department level, na yi contesting, na yi winning kuma social director. So mun zo a lokacin ma muka yi forming Northern Student Association, Lagos State University, wanda ita kuma muka yi amfani da dama muka karanta, muka kafa wa'ansu reshe a duk ƙasashen Yarabawa. A lokacin akwai wannan somebody Fari, Alhaji Abu Fari, yana aiki da Chanchangi Airline. He was our grand patron a lokacin, yana Lagos Airport. So ba yau muka fara siyasa ba, kuma muna da idean shi. Sannan bayan na yi ritaya, na zo na nemi tashi House of Representative under APC 2015 na da 19. To unfortunately sai ba mu samu jituwa ba, har ma sa na koma BNPP ne contest House of Representative 2019. To sannan kuma aka zo ba mu samu ba mun ci ba, muka zo muka koma APC, aka ci gaba. So wannan Tinubu Support Group da muke ciki, Northern Alliance Movement, a tun wannan lokacin muke ta abubuwan siyasa daban-daban, kuma na yi participating a cikin campaign daban-daban na siyasa da irin su wani forum da sauransu, wanda na yi North East secretary na wani Alliance Youth na APC da kuma wasu organization da muke da su, coalition at the national level. So ba yanzu muke wannan abun ba. Amma maganar Tinubu, to shi ba maganarsa za ka duba ba, maganar APC za ka duba. Shi siyasa abu ne wanda ya shafi ra'ayi, kuma ra'ayi din kowa in ya zo sai ya ga yadda zai ci ma burin ra'ayinsa ya shiga.
Eh, haka ne.
So interest ne ko da yaushe. In ka dubi a 2013 14, build up na 2015 election, a kasan mun shiga cikin kaka na kai, an samu insecurity, an samu so many challenges da ya sa su 'yan siyasan da suke ma PDP suka fara cewa, "Kai, mu ba mu yarda ba tafiyan nan." Ko aka zo, me zai faru? Su Yorubawa sun taimaka ma PDP a wajen kawo Goodluck.
Eh, lallai.
Election.
An yi
To da aka zo a kafa gwamnati, za ka ga daga number 1 har zuwa number 10, har daga 1 zuwa 10, ba halaman Bayarabe a wajen. Sai suka ga cewa Yawa, kai wannan za su ci amana mu ko sun ci amana mu.
Bayan sun taimake su.
Suka je suka samu Buhari, kai ka zo, ka zo, ka zo. Ba shi ne aka lallabe shi aka ce ka zo, ya ce shi ba yana gaba yarda da su, ka ci ku zo za mu yi da kai, ba san mene yake damun su ba. Aka zo aka yi shirin merger da sauransu, aka je Zamfara aka yi merger, aka dawo. So now za mu ba ku mulki, za mu taimake ka Buhari ka zama mulki, amma kai fa akwai agreement, akwai alkawarin da aka yi. Shi yasa kwanan da baka ji abin da Tinubu ya je yake faɗa a Ogun State ba ko? Wanda ya je ya ce Buhari na taimake ka, ka faɗi sau ɗaya, ka faɗi sau biyu, ka faɗi sau uku ko?
Haka ne.
A na huɗu ka je talabishin kana kuka, ka ce ba za ka ƙara takara ba. Na zo na Yawa, to shi yasa dole mu a 'yan siyasa, inda za a bi gaskiya, ana son zaman lafiya da ci gaban ƙasar nan, dole alkawarin da aka yi a dinga cikawa.
Muka zo muka cika.
So Arewa ba wai muna yi a don muna son Tinubu ba, a'a.
To amma alkawarin nan fa, kafin ban tare numfashin ka ba, suna ganin da baka kawai aka yi shi, ba a rubuce ba ne.
A APC. To yanzu a zaman ka na mutum, yanzu magana nan da muke ba baka ba ne koya, ai ba mu zo kun ɗore hannuna dole sai na faɗa ba ko? Amma zama shaida a gare ni ko kowa ya san wannan abun ya kamata. Me ne ya faru aka cire Goodluck? Ai rashin cika alkawari ne. Su Obasanjo suka ce a yi haƙuri, Goodluck ya ci gaba, next one zai bayar ma ɗan Arewa. Shi ma kansa a taro ya yi magana, ya ce idan yanzu in yi shekara 6 bai yi abin da zai yi ba, ko shekara 1000 ne aka bashi, ba abin da zai yi. Ya faɗa haka ko?
Haka ne.
Da aka zo kawai sai mutane suka ce san ba wani abu, ina takarda, ina waye, suka tafi kotu da sauransu. Obasanjo ya ce kai, abin da muka yi da kai yanzu aka zo ka mana haka. Ya yaga takardar katin membership na PDP.
Eh, ƙwarai ko.
Abin da ya faru ne. Sannan suka ce to Buhari ma ya zo, in ɗaure mu zai yi ma ya zo ya ɗaure mu.
Ta, sun ji sun gani.
Yes, because saboda alkawarin da aka yi da shi, su ya zun mutane sun ɗaure mar gindi, yana so ya karya. Kuma in ya karya, Arewa ta nuna can can ba ta yi da shi. Ha? Arewa kan Buhari sau nawa ya tashi Arewa ta zaɓe shi ne? Ai sai da abun ya zama cewa wannan PDP da muka yarda da ita, tunda mu muka kawo PDP, mu Arewa ta yi PDP, ta ɗauko Obasanjo yana cikin prison, ta ce an yafe maka komai, Ina Lagos, ba a rumfa ɗaya da kyar ka samu mutum ɗaya wanda ya dangwala mishi.
Ƙwarai, ka zo ka zama shugaba. A Lagos?
A Lagos ɗin.
To.
Ko Arewa ta ce ita ba ruwanta, ta dangwala mishi, aka zama da shi shugaban ƙasa. Ko ba shi ne ya zo shi ma ya ce zai ci gaba third term, third term, aka ce a'a, su Atiku da sauransu da aka ce san ba a yarda ba ko?
Gaskiya ne.
Ya je ya ce to shi ya je ɗauko Yar'Adua do don a samu zaman lafiya kuma da rashin karya wannan alkawarin da aka yi. So alkawari yana da amfani matuka a cikin tafiyan siyasa.
To yanzu mu kalli wannan abu da yake lokaci na ɗan hararen mu. A cikin wannan yanayi da ake ciki, wanda ta ina za ku fara tallata karɓuwar Tinubu a Arewa, ƙwarya Arewa sosai har a karɓe shi? Ko a Borno akwai wannan ƙalubale. In kai maganan Sokoto, Katsina, irin mutanenmu a can suna da wuyar su fahimci waye Tinubu ma, balle har ku yi nasara. Sannan kuma daga arewa maso gabas inda Atiku ya fito din, akwai ƙalubale da yawa. Me za ka abin nan akan wannan?
To, arewa maso gabar dama a yi uku ne PDP, uku APC.
Eh, haka.
A yanzu yadda ake so ko ba ka Taraba, Adamawa da Bauchi duka PDP ne ko?
an an raba daidai.
Gombe, Yobe da Borno APC ne.
kuma
So in ka dubi a wannan wajen, su tun dama siyasan su zaka duba. Kowane ƙasa da irin siyasanta, duk da ma abu yana irin juyewa a zo a haɗe. Su dama they are progressive in nature right from time. Da mun yi magana UPN, mun yi magana GNPP, wanda duka kai su ba su taba ma. A lokacin Shagari ne aka yi sau ɗaya Borno aka samu NPN sau ɗaya, shi ma bai daɗe ba a Shek Jarma. So Wannan wajen su ainihin su dama tukuna. Su tafiyan siyasan su ma daban ne. Historically.
Su Waziri Ibrahim kenan.
Yawwa. Ko? Har yau kuma a wannan ɓangaren ake. Ba a taɓa canja sheka ba.
Eh, haka ne, gaskiya ne.
Yawwa. To, now tallatar da Tinubu, kamar yadda na gaya maka, APC take da nauyin tallatar da Tinubu because saboda Buhari a zaman shi na ɗan arewan mu, APC ne ta kashi. Aikin da ya yi ma arewa a APC ya yi wa. So nauyin tallatar da shi yana kan APC. Kuma APC dolenta ta tashi ta yi campaign, duk abin da za ta yi ya dawo a yi Tinubu ya shiga. Saboda a maimakon Buhari. In ba haka ba, su kansu AP, AP, AN, A, APC members da stakeholder, idan PDP ta shiga sai sun faɗa.
To akwai ƙalubale kenan.
Babba. So mai yi ma kai ne. Ba wai za ka yi ma Tinubu ba ne, yi ma kai ne ba.
To.
A to ka tsaya. Yau aka ce PDP ta shiga, dole za ta fara kalle-kalle ai. To a kalle-kalle akan waye? Akan mutane APC. So yi ma kai ne. Ba wani gwamnan da zai yarda a faɗi a state nashi. Dole shi ya tashi ya yi hoɓɓasa da mutanensa su zaɓi APC, Tinubu ya shiga ma APC. Kuma in ka dubi abubuwan da Buhari ya yi, duk da ma mu mutane ka san muna da wai Buhari ya ce Allah ya ɗora mana cutar mantuwa.
Eh, haka.
Ka gane ko?
Ya taɓa faɗi.
To, muna da mantuwa. Yanzu wannan yankin da kake magana ɗin, a PDP ɗin da ina muke? Lokacin da ake maganan Boko Haram ba na yankin ba ne?
Nan ne.
In ba dan Buhari ya zo ba, wannan yankin da yanzu babu maganan mu ba. To su waye PDP a wannan lokacin da suka yi, aka yi wannan abubuwan? Su wancan ɗan uwan namu ne. Ko?
Sosai.
A lokaci in dai kana bin wannan hanyar daga Bauchi har ka shiga Yola, in kana tafiya sai ranka ya ɓaci dubu.
Gaskiya ne.
Duk da ma yanzu ba a kai gaci ba, amma dai an ce ana ta zuwa da ayyuka. Ko? Babban abin da aka duba, menene fatin ta yi a ƙasa?
Ita PDP kenan koko?
A ita APC da yanzu APC za ka dubi ka, za ka compare now da APC da PDP da me muka gani a ƙasa.
APC.
Na baka magana insecurity a wancan lokacin.
Eh, yanzu an samu sauƙi kenan a Arewa ta gabas.
Under PDP. Yanzu mun samu sauƙi. Ko?
Amma arewa ta yamma ta sake.
Eh, to ai maganar da kai kawo, kalubalen da za mu samu saboda dan uwanmu.
Eh, haka.
Ko Atiku, who is from PDP.
Haka.
So let's mu duba North East din tukuna kafin mu fita.
A ga me aka wace.
Me ya faru a baya, me muke ciki a yanzu? Very important.
To.
Ah, da fa an ɗaura tukunya na tuwo an gudu an bar shi. Yanzu kuma yunwa ne muke ji. Me ya kawo yunwa?
Zaman
Zaman lafiya. Da tukunya ma ka an ɗaura an fita da gudu an tafi. Yau mun zo muna neman abinci. Kuma bayan haka duk mutanen da suka yi da mu muke ciye da ƙasar nan gaba ɗaya. To amma a hankali dai sha'anin gwamnati, wani abin akwai abin da zai fi ƙarfin mutum. Yanzu misali abin da ya faru bara da bana. Bara an yi noma, an shirya, an zo daidai da za a fara a amfanin gona ya fara fidda kai, sai aka samu ƙarancin ruwa, sai wannan abu suka bushe.
Lallai kuwa.
Kaga wannan ya fi ƙarfin gwamnati.
Sosai kuwa.
Amma mutane ba sa la'akari, kawai sai dai a ɗora ma gwamnati. To bana an daidai inda ya kamata a fara kallon abu, sai ruwan yayi yawa,
Sai ruwan yayi yawa.
Yayi yawa.
yana janyewa kuma komai ya mutu.
Subhanallah.
So kaga irin wannan abun da natural cause.
Na'am.
Ranka daɗe, ka koro bayanai, lokaci ya mana halinsa.
Ga lokaci ya mana halinsa.
To ba damuwa.
Sai dai za mu so mu aje wannan maganganun naka a matsayin shimfiɗa, tunda za mu ce shafawa ne kawai aka yi. Idan ka samu sukuni kuma ka dawo, sai mu ɗora mu ga. Yanzu ka fara maganar arewa ta gabas, in ma ba mu gama ba, mu dawo arewa ta yamma, mu kuma kalli sauran Najeriya, mu ga ta inda za ku kai labari a 2023 wajen Wato sake ɗarewa a karagan mulki.
Ba mu gama ba. A gare. Haka ne.
Muna godiya ƙwarai da wannan
To muna godiya sosai.
To na gode.
lokaci da ka ba mu.
To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin Afirka Gari ya Waye tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, inda duka duka ana muka kawo ƙarshen shirin.
Na gode sosai.
Sai kuma wato gobe idan misalin ƙarfe wato 7 na safiya idan Allah ya kai mu, za ku gan mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari ya Waye. Fatan mun ilmantu, mun faɗakartu, kuma mun nishaɗantu ta wani fannin. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato Captain Umar J a Yahaya, wanda muka tattauna da shi akan abin da ya shafi wato ƙalubale na Bola Ahmed Tinubu a bisa wannan ƙungiyar da tasa ta wato a jagorancin wato kafa jam'iyyar APC a nan gaba, ko kuma sake zarcewan ita wannan jam'iyya ta APC. To a madadin shi bakon da kuma sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi a daidai wannan lokaci, muke ban kwana da ku sai kuma gobe a daidai wannan lokaci domin jin mu wato ɗauke da wani sabon shiri a cikin wannan shiri dai na Afirka Gari ya Waye. Da wannan muke cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.